To jama'a, salamu alaikum. Muna nan muna ta ƙilgan gawawwaki na Yahudawa a ƙasar Mali, wannan yaƙin da ake yi na IS. An samu gawawwaki na 'yan Ukraine wanda kawai bindiga ta kashe, banda wanda bam ta tashi da su. An samu gawa mutum 160 iya 'yan Ukraine ne. Yanzu saura na 'yan Amerika da 'yan Faransa da 'yan wace kowace irin bura uba ce, gawawwaki suna nan muna yin accumulate. Idan aka tara su kuma sai a hiddo su ma bayaninsu. Shi yasa muka jima muna ba gwamnatocinmu shawara cewa ƙasa Algeria ƙasa ce wadda gwamnatinsu 'yar ta'adda ce. Ga su nan wurin tare suke da su da Yahudawan nan, bakinsu ɗaya, da su ne ake yaƙanmu. Bakinsu ɗaya. Yanzu dai yaƙi gashi nan ya fito ɓaro-ɓaro, yaƙi ya koma da Turawa ake yin shi. Da Turawa, wa'annan bugajen da ake cewa na 'yan Azawad an fake da su ne ana dukanmu. Amma ainihin wanda ake yaƙin da shi wallahi wa'annan Turawan ne. Tun daga gawawwakinsu nan wurin, ga su nan ana tabarin wuta, kuma ga su nan sun ji wuta su da kansu suna gudu. Saboda kamar yadda nake faɗi, yaƙi na cikin Sahara wallahi ku yi aniya da kanku, ba irin yaƙin da kuke yi kiran ba ne ba cikin sanyi. A Sahara yaƙin sai wanda aka haifa a wurin, sai ɗan gado. Kuma kullum dama muna nan muna muku addu'a, muna ce muku dama mu duk yaƙin da muke yi ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, sai abin da wato ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai na Allah. Saboda ku gane da wanda kuke wannan yaƙin da musulmai ne kuke yi. Shi yasa ƙasa Algeria tun da aka yi juyin mulkin nan muka fito fili ƙaram muka ce mutanen nan munafukai ne. Mun ba da alamomi na munafukai a cikin Alƙur'ani: wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka annahum kushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduhu fahzarhum qatalahumullahu anna yufakun. Mun ba da alamomi na munafukai a cikin Alƙur'ani, ga su nan wurin. Mutane in suna da alamomi na munafukai ba ka da buƙatar sai ka je, a kawai da ka karanta wahayi Alƙur'ani komi za ka samu shaɓarara. Musulmi, Allah ya gama maka komai. In dai ya zamanta Alƙur'ani shine wato madubanka na dubawa, in ya zamanta Alƙur'ani shine kake karantawa, to za ka ga kowane irin ɗan adam, kowace irin halitta ce, za ka dinga kallonta tana tahiya ne a tahin hannunka. Duk yanda kake so ka yi da ita, in kana so ka juya ta baya, ka juya ta baya, ko ka maida ta gaba, ka maida ta gaba, kana kallon ta kar ba wani abin da zai shige ma duhu. Da ka ga wani abu ya shige maka duhu, to duniya ka shiga hanyar in duniya. Ƙasar Algeria su suke ba 'yan ta'adda wato mafaka, tare suke da su da Turawan nan. Kuma sai gashi inda ake barin wutar, ashe mai ne wurin kwance. Akwai 4 miliyar de baril da aka samu a wannan wurin kawai na man fetur. 4 miliyar de baril aka samu. To shi yasa wato suke son su yi kashe mu raba. Ƙasa Algeria tare da su da Turawa. Eh, yaya za su yi su ga sun kori 'yan Mali a wurin, su ce ƙasar su ce, daga nan wurin shi kenan wurin sai su yi kashe ka raba. Algeria duk wannan jiragen da ta dinga hiddowa kwanaki, za mu zo wa mu taimake ku, duk wanda ya ce zai zo, na ce muka ce muku munafukai ne, ku ƙyale su, alamomi sun nuna. To yanzu gashi yanzu 'yan manuniya ta nuna. Yaƙi kawai da Turawa ke yin su. Azawad kawai an turo su ne gaba, amma ainihin da wanda ake wannan barin wuta a halin yanzu wallahi da OTAN ne. Kuma wallahi wa'an ga Turawan muna gaya muku, muna ƙara maimaita muku, wallahi wannan ƙaryace-ƙaryacen da kuka dinga yi a midiya sun riga sun ƙare. Yanzu magana ce kawai ta aiki. Yaƙi kun yaƙin baƙi a midiya, kun cuci mutane, kuna ton mutane ƙaryace-ƙaryace, kuka jefa mutane tsoronku. To yanzu wannan lokacin ya riga ya wuce. Allah Ubangiji ya ƙara tona muku asiri. Yaƙi yanzu da Turawa ake yi, Ubangiji Allah ya ƙara tona masa asiri, Ubangiji Allah ya kunyatar da su. Wannan yaƙi da muke na AES, Ubangiji Allah.